يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar ranar Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 12 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma shine ƙasar na 94 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma ga iyaye mata a wannan makaranta ta mai tarin albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya, da fatan Allah ida nufi, Allah shige, Allah gafarta malam, in kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Taken karatun Alƙur'ani, mu'jizar mu'jizoji. Kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Wannan ce: "Assalamu alaikum malam, ibada da fatan alkhairi. Da Allah malam, zan iya bin sallar tarawihi a gida? Saboda daga gida, daga ɗaki na ina jin sallar gaba ɗaya." A ko dai ki sallar ki a ɗaki ki ko ki zo masallaci, domin ita sallah tana shaɗi sai sahu ya haɗu tukuna. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka abin da ya fi dacewa da ke shine ko dai ki sallar ki a gida ko kuma ki taho masallaci a sallah da ke. Wannan kuma cewa ta: "Assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin mijin da yake cewa matarsa zai sake ta, har ya ce wa yayanta zai sake ta, idan kuma ta yi ɗan wani laifi kaɗan sai ya ce mata ta fita, ta fita mana idan ta gaji da zaman auren? Malam, don Allah menene hukunci? Na gode. Don Allah a taya ni addu'a, idan zaman auren shine mafita mafi alkhairi, Allah tabbatar da shi. Dan ba shi na alkhairi ba, Allah ya kawo mafita kenan ko? To, wannan maganganu da shi wannan miji ke faɗa, in ya tabbata yadda ta faɗa ɗin, cewa yana yawan cewa zai sake ta, zai sake ta, zai sake ta, wannan har yanzu bai zama saki ba tukuna, cewa zai sake ta. To inda magana take za a kalla shine cewa idan ya ce mata, idan ta laifi, ce ta tafi mana in ta gaji da zaman auren. To a nan wajen zai iya zama lafazi ne na saki wanda yake ba sarihi ba, kuma lafazin mu'allaq. Idan ta tafin nan, to a nan yanzu matsalar sai an sake, don yana iya ɗaukan saki wannan maganar. In ta gaji da zaman auren, Ma'ana in saki take so, wannan dai na ɗauka wannan magana, to ta tafi mana. To idan ta tafi ɗin, to a nan wajen za alƙali zai tsare shi me yake nufi da wannan magana. In ya ce tsawa yake mata don kar ta fita, ba nufin shi saki ba, sai ce to shikenan tana na matan shi. Sai ce ai shi san da yana nufin in ta fita saki yake nufi, to kuma saki ya faru kenan tsakaninsu. Da haka tafsiri ne tsakanin matsala ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka yanzu kai tsaye ba za a ce saki ne wannan ba saki ba, sai an zauna da shi wannan miji tukuna an magana da shi. Sannan cewa da yake yi zai sake ta, sake ta. To namiji da haka kurin akwai dai murɗa-murɗan mutane, wani murɗaɗɗen mutum ne gaskiya. To amma zama ya daɗi kawai miji ya ringa cewa zai saki matar shi, ina ganin kamar ba haka ba zai yi ba. Haka kurin ana zauna kawai saboda ta mai girki ya ji daɗi kawai sai ce zai sake ta. A koko ya dawo kasuwa shi kiran ta ƙashi jaka ta cire mai takalmi tana mai addu'a barka zuwa sai ce zai sake ta. A ko kuma ta taro maman shi ta mata wanki ta share mata ɗaki sai ce zai sake ta. Eh? Ban ji ba. To akwai wani abu kenan ko? Na rashin jin daɗi ko? To a gyara wannan abin rashin jin daɗin mana. Ko mu ci abu? Da haka ba za a zargi mijin kai tsaye ba, ba za a yabe shi ba. Abin da ke nan shine mace ta ƙoƙari iyayinta da gyara alaƙarta da miji. Mun faɗo ta magana ta gaskiya shine akwai namijin da yake murɗa-murɗa, wani abu bai burge shi. Wata ma sai dai ta jira ta ga zura sarauta Allah ido kawai. In ta yi nan ya ce ta yi can, in ta zauna ce ta zauna, in ta miƙe ce ta miƙe. Wannan wata jarabawa ce kuma a rayuwa ita ma. To amma dai haka kun ka ji mutum na cewa zai saki matar shi, zai sake ta in ta ga, to wallahi akwai dalili. A yi ƙoƙari a magance wannan, a jaraba a gani. Wannan addu'a da ta nema cewa in auren alkhairi ne Allah tabbatar, to muna mata addu'a ɗin. Amma abin da muke nuna mutane shine in ka ji mace ta fara wannan abun, ta fara tunanin kashe auren ne. Kana ji ta fara tunanin kashe auren kenan. To ina gudun kar ta amfani da magana ta ta ce malama ya ce. A haba malam. Ai mutanen Allah rufa asiri akwai su da zura mutane. To kake amfani da kalma ta akan wannan abun, abin da muke cewa shine ki fasa shawarar kashe auren a halin in dai ba abin ya kai munin da zai taɓa miki addini da mutuncinki ba, ki ƙoƙari ki gyara waɗancan matsalolin da yake sa mai gidan yake cewa zai saki, zai saki ɗin. In kuma kin fito ɗin Allah ya ga dama ya baki miji da wuri, in bai ga dama ba ya daɗe bai baki ba. Ki shekara 10 kina gidanku, sai kin gwammace ma mene gara wancan faɗin da kuke a gidan ya fi maki sauƙi. Wata ma har ta mutu ba ta sake aure ba sakamakon ta kashe wannan auren. Da haka kun ga lissafi a cikin abun zaku. Haka ba ma goyon bayan saki. Ga matan nan burjik a gari suna neman, kullum addu'a suke cewa ai masu. Kullum masu addu'a suna nan, wanda ba su samu sun yi ba, da wanda ma sun yi sun fito kuma suna nan, ya kina ƙoƙarin kashewa. Ina fatan fahimta. Amma ba shi da addini, bai da kula da addini, yana cin mutuncin iyayenki, yana kaza wasu abubuwa. Wannan kuma abubuwa ne malamai sun jinda abubuwan da yake mace ita na dama ta yi saki ko kuma ya zama fasiki, fasikancin shi da ya bayyana da wasu abubuwa da ya kawo da shi malamai suka ce mace ta iya neman saki sakamakon haka ne. Amma shawarar mu shine ku gyara, Allah sa mu dace. Idan ma bai yi ba, kya iya kai ƙara gidansu ga abin da yake maki. To wannan kuma tunatarwa ne takarda ta uku game da kwamitin koko masu taimaka tattar tallafi na marayu, cewa ana nan ana yi, ko da ta zo da nata kuɗin da abubuwan da 'yan atamfofinta ne ba ku tsofaffi ba, sabuwa da ake zuwa kasuwa su. Ina fatan fahimta.
To sai a ba su, Allah ba da lada. A muna cin suratul anbiya, a inda ajiye muka karkare karatu game da kissar annabi na farko da Allah ya kira sunan shi a wannan sura din, shine Annabi Ibrahim, da fafata da yi da kafiran zamaninsa, daga ciki har da mahaifinsa, da yadda kuma suka yi nufin kashe shi ta hanyar ƙona shi da wuta. Allah ya sa masa mafita, da yadda ya bar garin da danginsa gaba ɗaya ƙaurace musu, ya tafi inda ke tsammanin zai samu damar bauta Allah Maɗaukakin sarki, da shi da ɗan uwansa Annabi Lut da matarsa. Da ƙarshe Allah ya bashi mene? Zira'a ɗayyiba, ya sa annabta da tafi a cikin zira'a shi suke. Sannan kuma ‘'ya'yan nashi Allah sa zama shiryayyu masu shirye da mutane. Domin tabbatar da wannan ni'ima da Allah ba sai Allah ce wa auhayna ilaihim fi'l khairati wa iqamas salati wa ita'iz zakati. Mun masu wahayin aikata alkhairai da tsayar da sallah da ba da zakka. Wa kanu lana khashi'ina abidina, sun kasance masu yawan bauta a gare mu, inji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kissa annabi na farko kenan da Allah ya ba mu a cikin wannan sura din, suratul anbiya. Yau za mu tashi kissa ta biyu wadda ke da alaƙa da ta farko din insha Allah ta'ala, inda Allah ya ce wa lutan atayna hukman wa ilma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Na'am. Allah ce wa lutan, haka nan ka ambaci annabi Lut, atainahu hukman wa ilma, wanda mun bashi al-hukm. Shine wanda suka ce al-hukm da aka ba annabi Lut shine annubuwa, an bashi annabta. Shine atainahu hukman, mun bashi annabta. Wai kuma ka ce al-hukm shine da aka bashi, an bashi iya tantance zare da abawa, tsakuwa da tsaba, ma'ana wajen hukunci. Idan an kawo cases yana iya tantance hukunce-hukunce. Wa ilman, Allah ce kuma ba shi ilimi, shine al-ma'rifatu bi ahkamid din al-islami, sannan hukunce-hukuncen addinin musulunci Allah ba annabi Lut. Na fata kun fahimci wannan abu. Sannan mene? Hukunce-hukuncen addinin musulunci Allah ba shi. Allah ce wa najjaynahu, mun tseratar da shi annabi Lut, min alqaryati allati kanat ta'malu khaba'ith, daga alƙaryar nan da ta kasance tana aikata miyagun ayyuka. Al-khaba'ith jam'i na khabitha. Al-khabitha hiya al-ma'siya, shine saba Allah madaukakin sarki, miyagun ayyuka. To alƙaryar da ya zauna a gare ta shi kuma sai ba a sa'a ba, sai zama su ta'mal khaba'ith, suna aikata miyagun ayyuka da 'yan garin annabi Lut. Yanzu bayan ya taho can wajen, a lokacin suka baro garinsu Kana'an. Kana'an ai tana Iraki ne ko? Eh, da suka gudu suka bar suna tafiya, to shi sai ya zama Allah ya sauke annabi Lut a ina? Wani gari. Shi kuma ina jin can nan da wajen ƙasa, wajajen ƙasashen Larabawa nan ne, domin ƙasar da Allah ya kifar da ita suna nan. Har shi ne sai Allah ya ce yake faɗa cikin suratul Safat ko? Inna subhanallah yadrun alaiha musbihina wa fil layli afala taqiluna, cewa ƙasar da aka kifar da mutane annabi Lut tana nan, ruwa ne ya zama baki kirin gashi nan a wajen. Annabi ma in yaje zai wuce wajen yakan ce mutane su wuce a guje. An fahimta? So wannan gari da ya sauka shi annabi Lut, Sai zama suna miyagun ayyuka, ta'malu khaba'is, suna aikata miyagun laifuka. Babba daga ciki akwai mene? Akwai aikin luwaɗi, namiji na neman namiji. Kaga cin miyagun aikin mutane annabi Lut, namiji ga mata da Allah ya halitta, shine har yi faɗa wata sura, wa tadharuna ma khalaqa Allahu lakum, ko sai ku bar abin da Allah ta muku dan biyan bukatun ku, sai ku je ku samu namiji. To suna ga cin miyagun aikin su, kuma ba sa ma jin kunya, ba sa ɓoyewa, ba sa ma jin kunya. Kamar da muke gani a wannan zamanin, akwai wani yaro kwanaki da ƴan uwan suna cewa eh su ƴaƴan manyan gida ne, suka kama suka mai dukan tsaya, suka ɗauka kuma a bidiyo suka yaɗa duniya. An ni ban ma san shi ba sai wannan ƙaddiya ɗin. Fitowa yana cewa shi ba abin da yake so a rayuwar shi, ya faɗo su kalmomi da mara daɗi kawai. Daga ciki shine shi ga ana saduwa da shi a bidiyo fa yasa yaɗa duniya ga hoton shi. Ni ina mamaki wani ƙarfin halin ba mutum ya faɗi magana ta saƙo da muni ya ɗauka kuma ya yaɗa a duniya. Wace irin jur'a ce wannan? Suka kama suka mai mene? Suka mai dukan tsiya, suka ƙwace waya. To mutanen annabi Lut da cikin fitinar da suke ciki shine namiji ya nemi namiji, by extension mata su nemi mata kenan. Daga cikin laifin da suke wa Allah al-khaba'ith din shine irin harbi da robali nan ko kuma basusa. Idan mutum ya wuce bako sai a samu robali da dutse cat sai a harbe shi, sai ɗora hannu haka da wago sai a ƙarƙace mai da dariya, sai dai Allah ya sai gudu. Yanzu dai ba a wannan sosai, amma muna yara mun tashi muga ana wannan abin. Amma a lokacin abin da aka yi fiwo shine an fi wa arna irin mata masu sa wando ko siket a wancan lokacin. Ai a lokacin bayi ai laifi ne in kika shigo anguwa da siket ko da wando. Yanzu yara su koma gefe a naɗa robali a samu wata kwaba waya da sai ga mata har jini na fashewa, sai tsalle yara su gudu a dariya. To su a can manya ke yi mutanen da Lut. Ina fata kun fahimci wannan abu. Daga cikin khaba'is da suke shine mene? Akwai fashi, a tara mutum a ƙwace kuɗinsa, sannan da yin gargaɗi ga duk kowa shigo garin kai saurari annabi Lut a wa'azinsa, da dai miyagun ayyuka da mutanen annabi Lut suka kasance suna alkhaba'ith, manya-manyan laifuka, miyagun laifuka da kasance suna yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a kun fahimci wannan abin ko? To wannan khaba'ith ɗin da suke shi ne sai Allah ce wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu khaba'ith. Mun tseratar da shi daga alƙaryar nan da ke aikata miyagun laifuffuka. Me faru? Kenan taruwar waɗancan laifuffukan su suka yi warantin, suka hukunta aka halakar da mene wannan garin kenan. Kun gane? Al-khaba'ith da suke aikatawa shi ya hukunta mene? Allah ya fushi da su. Allah ya fushi da su. Annabi Ibrahim yana Palestine, aka turo mala'ikun da su halakar da mutanen Annabi Lut. Suka biya gida Annabi lokacin Ibrahim bai taɓa haihuwa ba. Ah, I'm sorry, lokacin yana da mata Saratu, ita ba taɓa haihuwa ba. Lokacin kuma ta ɗan fajin ɗan kishi kishi da mun taɓa muku tarihin ta nan wajen. Ta zo, ya zo Annabi Ibrahim, daga ina kuke? Mala'iku suka ce ai an aike mu gidan Annabi Lut ne, a garin Annabi Lut. In muka je kuma za mu halakar daga garin gaba ɗaya. Nan take Annabi Ibrahim sai ce inna fiha luta, in su mutanen gari sun laifi za halaka shi, kuma fa mai Lut me yi? Ai akwai Lut, su ci albarkacin shi mana. Allah malaka ce ai in al'amarin Allah zo ba a janyewa, amma ka kwantar da hankalinka dangane da Lut, za mu tseratar da shi da iyalansa, amma ban da matar shi. Da shi da iyalansa za su tsira, ban da wane? Ban da matar shi. Me yasa? Saboda ita ma shegiyar gari ce. Kun fahimta? Shi yana can yana saƙa ne, a nan gefe tana warwarewa. Annabi Lut idan ya baƙin mutane da gari, an ji wani malami mai wa'azi, an yi gayya an zo duba shi, in ta ga maza ne Sai ta koma yadda malamai ke cewa can ɗaki, dama ta haɗa baki da mutanen gari, sai ta hura wuta sai hayaƙi ya tashi. To an san Annabi Lut ya baki kenan. Sai mutanen garin su gaba ɗaya abin zai baka tausayi. Annabi Lut ya ta fama da su. To wannan karan mala'iku suka gaya mashi cewa za su halakar Annabi Lut, Annabi Ibrahim ya fara ja'in ja da su. Annabi Allah mala'iku suka ce mashi, Ibrahim, kana da tausayi da rahama a cikin ka ƙyale wannan abun. Ai al'amarin Allah ya zo, an gama halakar da mutanen garin za a yi. Nan take kuma suka bashi bace, to kai ma dai ana maka bishara, matarka Saratu dai wance wajen shekara 80 to kuma za ta haihu. Dama tana can irin abin da kuke mata ɗin an yi baki ko sai ta koma bai labule ɗin kasa kunne me ake cewa mutanen kenan. Ina fatan fahimta. Tana can tana jin abin da ake tattaunawa. Sai aka ce mu Ibrahim, to kai ma muna maka bishara, matarka Saratu za ta haihu kuma. Ai fasakkat waja, sai ta haka ni ɗan nan shekara 80. Ina fatan fahimta. Ta mari fuskarta. Ina fatan fahimta. Tana mamaki. Allah ce sai mala Allah ce a ta'ajabi min amrillahi. Saratu, kina mamaki al'amarin Allah ne? Ai bai kamata ta yi mamaki ba. Ke da aka ɗauki mijinki aka jefa a wutar da ba a zuwa kusa da ita, bai ƙone ba, bai mutu ba. An nuna mu, an ga nuna muku aya. Ke da wani basarake ya je zai taɓa ki, ya kama kadandanewa zai mutu, sai da kika addu'a. Ai ji aya ta gama faruwa a gare ki. Wannan ma abin sauƙi ne kawai ya tsara. Wato mun gode Allah jama'a. Wallahi muna farin ciki da zama Allah shine Ubangijinmu, Allah kuma sa muka imani da shi. Wato duk wani alkhairi ya tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kun ga dai mu bayin shi ne, amma da little abin da muka yi na alkhairi sai Allah ya yaba mana. Azumi muke yanzu a wata shekara 12, inda garaba sai ce wata 12 kullum azumi za a yi. Amma wata ɗayan nan da ya ce mu yi, a wata ɗaya ma aka cin baki lafiya ki aje, in kin tafiya ki aje, ciki ki aje, shayarwa, abubuwa ga su nan. Amma sai ce zai ba mu aljanna ɗan wannan abin da za mu yi, zai gafarta mana, zai mana kaza. Wace irin rahama ce? Shi zaga sun suna Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ina fatan fahimta. Al-Ghaffur kuma Al-Wadud. Saratu mata ce da ta yi wata bajinta, shi sa Allah bai manta da ita ba. Suna zaune da mijinta bai taɓa haihuwa ba, shi ne wane? Annabi Ibrahim. Wancan sarki da ya latsa ta bata latsu ba, sai ba ta mene? Sai ba ta baiwa yarinya yan matashiya, ya ce ga wannan ta kamar ke kyakkyawan mata, bai kamata a ce kina hidima ba, duk ga hannunki na yi tatkanta, ina irin ku bai kamata a ce sabis ya kamata an ga muku ko kun ga sabis ba, ga yana baki ta dinga maki aiki. Da ta gane kyakkyawa sai ce to kai Ibrahim, ka gani mun taɓa haihuwa, ni ne ba da haihuwa, ga wannan yare mai mu samu dan mu samu haihuwa da ita, na baka ita. Ke cibir ku aka yi sa Ibrahim sai ya samu ciki, ya samu ɗa da Hajara. Ina fatan fahimta. Hajara ne. Kicibir aka samu haihuwa da Hajara, baiwar wa kenan? Saratu da tabawa. To dan Allah zaki yi haka ke? Eh, a ya salafiya ce baki wallahi. Ko ba haka ba? Nan a nan ma akwai salafiyancin, ba wai a sallah kawai da hijabi ne salafiyancin kawai ba ko? Yawa. Ba bayi. To ko ba bayi zaki dan bashi kuɗi ki dan hada ya cika ji auro ko? Eh? Ki dan sai da ƴan kwanukan ki da su Samira ce to ga wannan je ka hada kai wani auren. Tunda mu Allah bai ba mu haihuwa ba. Ban ji ba. Ban ji ba. Ba susa.
Masu musu aiki, masu musu
Masu aiki a gidajensu. Kai Bashir, baka nemi shiri ba. Wai a ba yariyar ki aiki a gidanki wai kice aure ta. Ana yi. Ke din da kanki ba da shawara ai haka din?
Shi dai yana yi ko? Amma ba haram yayi ba ko? Ana barin halas dan kunya. Allah rufa asiri. Da haka Ibrahim alaihi salatu wassalam yake nan, Saratu da Hajara ta haihu, yake nan ita kuma nan nan da yaro. In Saratu ansa sai ko ce a bata ɗan, ita ma a ba ɗanta za ta abin nan. A'a, ke ba ki san in ba dan ni ba za a samu ɗan ba kaza kaza. Sai wani abin shiga tsakaninsu da Saratu da Hajara. Yi sa Allah ce a'a, ba za a yi wannan mata ta yi wa Allah sanda kowa ya ƙi Annabi Ibrahim, ita ta imani da shi, kuma ta da tafi da shi, ta bar danginta da iyayenta da komai akan Annabi Ibrahim. Kun gane fannin ke nufi? Ta haƙura da komai saboda wani annabin Allah kuma akan addinin Allah. Kuma wani abu shine ta zama afifa. Kun gane afifa? Mai kamun kai da tsare mutuncinta. In wace ta samu wancan basarake, katan basaraken gari, ai manta za ta da Ibrahim. Ba haka ba ne ba? Amma ya latsa ta maza ta addu'a, ya Allah wannan kaka bashi ya hau, Allah kaka bashi nasara a kaina. Yana zuwa sai makarkale zai mutu. Ta ce to kuma na faɗi ya mutu fa wannan dari da Ibrahim mun shiga uku. Sai addu'a sai Allah ya Allah kaka bari ya mutu dan ga Allah ya miƙar da shi. So uku yana attempt, ita ma tana addu'a ba ta fasa ba. Kaga kenan matsaloli ba in muna addu'a ba fasa ake ba, continuity ne abin. Kar ki taɓa cewa na yi addu'a, na yi addu'a har yanzu shiru. Kar ki taɓa yin haka. Cikin ku akwai masu wannan tunanin, wai ita tsammanta tun ta fara addu'a daga yau zuwa jibi gata nan da sati ɗaya buƙata ta biya. In Allah ga dama yanzu ki sai Allah ya amsa. Ai ba wa Allah dole. In bai ga dama ba fa sai ki shekarar kina baki gani ba. Mai yiwuwa ma sai ban baki dare za ki gani. Wallahi ya ka sar ta addu'a, ta addu'a nan da nan. To almuhimmu shine bayan ta gama wannan din, kaga ta na zo tana da iffa, malamai suka ce kamun kai. Ba wani ado da kwalliya da mace ke da shi irin abu guda biyu. Abu na farko kunya. Fitsara bai dacewa da ƴa mace. To kalla da kyau, ko da tana ganin ta burge ta abin nan, kullum kyau abin bai mace fitsara bai mata kyau. Duk macen da ke barin rabin kirjinta a waje da rabin bayanta a waje, ta matsa kwankwasanta, ta fidda dukkan surunta, ta zo tana iskanci a gari, ku je ku kalla ku gani, za ka abin baya da kyau. Kawai ta zama Farisa ce lil fusaq, ta zama kamar wata barewa ce a daji, zakuna sun yi kanta kawai shi kenan. Bayan shekara 10 tana wannan abun, duk masu tunkararta suna neman fasikanci ta, ana jin daɗin magana da ita, duk sun yi ritaya. Kula da kyau, duk za su je sai su koma don wata kuma sabuwa yar cakaras. In ta kira hello wane, sai ce ni ba ina aiki, ba na son irin kira kira. Da kuma fa da ya ɗauka sai ya lankwashe murya, shi ma sai ya gyara zama. Yanzu tana kira sai sa ta mene busy, number busy. In ta kira wannan ya zame, in ta kira wannan ya zame. Yanzu kuma jikin ya fara saki, sai ta fara mene neman kuɗin da za ta cike wannan nazara, wannan 'yan matancin da ji da take. Dole ta ringa siyan mai mai tsada inda fata ba ta yaushi ba, dole ta ringa siyan atamfa mai tsada, dole sai kaza, sai ce ta mane wahala. Ka je ka ga wannan wahala suke fama da ita, ba sa ji ne. Idan mace ta zama fitsararriya, idan ta je idan ta girma, ba wanda ke alfahari da ita. Idan zama iska ce, ana nuna ta a fim, ana nuna ta ana cewa ai wacce babu dama. Idan ɗanta ya girma zai alfahari da ita? Eh, zai ce ai mama na ita ta fito a fim kaza. Zai faɗa haka? Ai mama na ita ce kaza a lokaci kaza, su suke tsula tsiya a garin nan, manyan alhazan nan duk su suke abin nan. Ba zai faɗa ba. In ana faɗa mai zai ji haushi, sai ma zai ɓoye a wani ma bai sace ita ce maman shi ba. Yana jana cewa ka Allah wani zuwanci ita ce kike yadda ke tafiya malam kamar wata ba abin da baka a wancan da Allah wani ba samar.
Ya san ƙoshe dole shiru kuma dan ya tada rikici me zai ita ta yi. Abu na farko da ya kamata mace ta kula da shi yau duk cikin dai karatu ne shine kunya. Bai kamata a ce a samu mace fitsararra ba, musamman musulma, musamman mai zuwa makaranta. Wannan abin da kuke yarinya sai ki je ki ɗakin mamanki, kuma iyayen kuna kallon su, sai ta in ta kwalliya ta juya ta muskuta baki, ta ɗauki nan ta juya ta muskuta, ce wannan ce wannan wance menene ha wai tana sana'a mai sunan shi ma salfi ne kaza kaza. To shikenan ƴan mata dai ba ku da dama. To shikenan fa ina ruwan solo biyu in mata ba ku dama. An jima sai ga hotonta a cikin Facebook yana yawo, sai ga hotonta za mu ga to ke wancan daga ɗaukar hoton suke ta ɗora a duniya ana ta kallo, kai ɗan hoton ya yi kyau. Suna yin haka matan, wanda ba daidai ba ne haka. To ballantana wata za ta zo ta ɗauki, za ta ɗauka bidiyon tana wani maganganu na batsa da iskanci, kuma ta kuma ga hotonta ga kuma ga uwarta da ubanta da kakanta an san garinsu. Wallahi tallahi sai kin da na san wannan abu. Da haka ku kula da 'ya'yanku. In ba ta kama dole buƙata ta kama ba, yarinya a bata da waya kira kawai, a kira ta ta kira. Amma akwai wanda takan kama tana university misali, ko tana high institution, za a bata assignment, za ta bincike da kaza da kaza, kuma Allah bai kawo miji da wuri ba. To sai ki ringa kina kula. Allah ya kamala Albani da rahama ya ce abin da ya kamata sai ki ringa yi, kai uban ma kada mu baku da ɗawaina ku kaɗai, uba ya ringa ɗauka wayarta ya duba ke yi me password ɗinki, duba mu gani, ya bincika ya bincika menene. To yaran suna da wani wayo da ilimi da suke shi akan wannan waya wanda mafi yawan maza mutane ba su da shi yanzu. Kun gane? Akwai folder da suke kirkira su ɓoye duk shegantakar su, kai in ka shiga ba kai suka ganta ba. Za ga folder, ga folder amma empty. To ka kuma tona in faɗi wani sirri kuma na banza. Sai ka shiga ɗaya ka buɗe folder, sai ka buɗe su 15 ba ga komai ba, sai ka ce nan babu komai. Ashe a na 16n ta aje abubuwan ta ce. Ina fatan fahimta. Babban abu na farko shine wallahi ku kiyaye. Ko kowa ƴaƴanku kunya. Mutane sun zo ba kaya a jikinta, ke da ba ka mijinki shi sa kaya ki shige da ba ta ganin ga mutane a waje kaza. Ina koya mata wannan abu. Ina fatan fahimta. A wani kawunta ya zo, cousin ya zo, ta je ta ɗara jiki, ke sauka ba ga namiji ba ne, an ci ana mata tsawa. Ba a haka. Ina fatan fahimci wannan abu. Duk irin wannan sai kun kokoye su. Da iyayenmu abun mamaki ba su iya karatun nan da mu muka iya ba, amma wannan ya zauna a ƙwaƙwalansa sun iya. Abun mamaki, dan ni dai ina mamaki wannan lamari. Za ka samu mace ba ta iya bukatunta bai wuce sabbi ba, ke ko har da li'irabi ke iya da takhariji, amma yadda ta iya tarbiyya ke baki iya ba. Abin da ban mamaki gaskiya. Duk abin da ke rusa tarbiyya sun san shi, da an yi za su a ba zai yi ba. Ko kun lura, da idan ba manki ce baki kika zo kika zauna, in aka balla maki wata harara harara kawai ba tsumagiya, ke kin san kin ba daidai ba, gobe in suka zo ba za ki zo ki zauna ba. Eh, ba ji ba. Yanzu ba har da sa baki ko? To me yasa kuke barin su har da sa baki abin da bai shafe ta ba? Son ƴaƴa ko? To kun gani? Ku gyara, an ce nagari na kowa mugun sai mai shi. Abu na farko da satar fuskantar shi take shine tana da kunya. Abu na gaba da yafi mace yafi kyau ga mace shine iffa, kama mutuncin kai. Kama mutuncin kai, ya zama budurwa mace ko budurwa ko budurwa ko wace mata ce, kar ta bar wani ya taɓa jikinta ba mijinta ba. Wannan ba ado da ya fi mace kyau irin dan din kin shafa wannan kin sa kayan duk aikin banza ne idan baki kiyaye wannan abun guda biyu ba. Amma ki ma afifa, to sai Allah tsare maki, ya tsare mutuncin kamar da Saratu ta kula da mutuncin kanta, ba ta zama ballagaza ba. Wannan dan ya bata kuɗi shikenan ta bi shi ɗaki.
Wancan ma yau dai ta bi shi ɗaki, kamar da muke ganin 'yan mata da suna yanzu, kuma da sakacin iyaye maza da mata. Yanzu ba azumi ya kusa ba, sallah ta kusa, to yanzu ana na an fara shirin tsula tsiyar da za a tsula da sallah. An fara shirin irin tsiyar da za a yi. Kai ba ka ce azumi aka yi ba. Madadin azumi la'allakum tattaquna, a samu tsoron Allah, sai ka samu wata sun fara ai a azumin ma ake shirya balan da za a yi. Ina fatan fahimta. Tana da samari guda biyar, kuma kowane tana so ta gamsar da shi, ta nuna cewa ita tashi ce. Yana da 'yan mata guda kaza. Aikin kenan malam. Babu iffa, sakaci ya yawa. Ta je ta same shi a ɗaki, ta je ta yi wannan ya to ina za ki je? Zan je nan tun jikun kuma zan biya waje kaza, to sai an dawo a dai kula shi kenan. Ko 'yan mata ku kiyaye. Mazan nan ba a gani, aibin bai bayyana a cikin maza, mata ne suke bayyana a cikin su. Idan namiji ya zina da mace ba a gani, amma ita in tsautsayi ya faɗa ce lamarin sai a gani. Ta jawo kanta abin kunya, ta jawo mene kuma iyayenta da dangi duk abin kunya. Su zo ba dama su yi magana cikin mutane, a je a gyara gida. Alhamdulillah mu gidanmu dai ba a taɓa cikin shege ba. Ba kuma yadda kaka iya. Ina fata fahimci wannan abu. Na ba ku labarin wani yaro. Wata ran ina nan wata masallaci, na zo nan masallaci yana ta bi na, nace kai in tambaya ce ka tambayi wasu malamai, ai ba ni kaɗai malami a wajen nan ba. Na haɗa shi da wani. Na je na ga abin da shi yana ta jira na ne. Wai same ni cewa ya ce da Allah malam, wai da gaske ne hadisin an ce annabi ya ce wai idan mutum ya kashe kanshi to za a mai azaba a lahira da abin da ya kashe kanshi ɗin nan, ko da kuma yana dalilin da ya sa kashe kanshi din? Na ce ha, washin tambaya ce wannan ce ƙwarai da gaske akwai wanda dalilin sa mutum ya kashe kanshi ne in ba wajen jihadi ba? Jihadi ma ba kai ke kashe kanka ba, sai dai a kashe ka. Shi an ce wai kaza kaza ce, na ce kai eh, billahi lazi duk abin da ka je a duniya, billahi in ka je lahira irin turanto bala'in da zaka tare fa na duniya ɗin nan. Na fara jawo mai ayoyi da hadisai, ina mai wa'azi, ina mai wa'azi. Yaro ya shiru, jikin shi sanyi, saurayi garjeji ya fi ni tsawo haka da jiki ke sanyi. Na ce ina fahimta ba wani kake tambaya ba, kai kake kanka tambaya, don da a fuskar kana ganin akwai damuwa. Ya ce eh. Na ce to kai mai zafi haka? Ya shiru. Ya ce to, ya ce shi matsalar shi ta farko shi ne shi ba bai da uba. Kamar ya baka da uba, ba ka san da ke wasu mutu ko kuma. Ya ce bai da uba. Ya ce yadda ka ji haka ɗin haka ne. Ya ce uwar shi ‘yar Adamawa ce, mutuniyar Adamawa. Gidansu irin gidajen kyawun ‘yan matan nan ne haka. Abinda suka tashi shine kawai wannan ya zo ya ɗauka tafi da ita, haka ake irin a nan garin akwai irin wannan gidajen. Ya ce ana haka mamai ta samu cikin shi, surutu yawa a gari, sai ta bar garin ta ba a san inda ta ba, shi Kano ta taho. Ya ce a nan Kano ta zo ta rayu da shi, ta yi feshi a nan Kano ya girma, suna tare da ita, kuma da ƙarshe Allah ya mata rasuwa. Shi ne ya tafi gari, ya tafi wani gari Damaturu, ya je kuma ya ce ya haddace Ƙur'ani, kuma na ji Ƙur'ani a bakin shi sosai. Ya ce ya haddace Ƙur'ani har musaffa yana yi, ya kaza ya kaza, ya kuma koyi ɗinkin huluna. Ya ce tina yana samun kuɗi ya fara tara jari, shi ne fara zuwa Abuja. Ya ce ya tara jari sun fi nawa ne ko wajen miliyan 2 na je gaya min kuɗin jarin da ya fara samu. Ya ce to ya taho wata ran da dare daga waje kaza, duk na san wajen da yake faɗa Abuja. Ya taho, to kuma na san wajen dama da haɗari nan Banex in dare ya riga ya yi, in kana hawa mota a nan wajen za ka bi hanyar Kubuwa ko abin nan, dama kana cikin haɗari. In dai ina ina ne kawo ka tafi, in ka wasa wata gawa ka za gani ko a turo ka a ƙwace. Ya ce aka ƙwace wayan shi, aka ƙwace hulunan nashi da komai da komai, an ƙwace jari, ya dawo zero kenan. Da shi yana ganin wannan kuɗi fara samu za su zama mai uwa da uba. Shi ne sai ya taho da sassafe ya tafi banki ya maza ya kula. Ya ce to shi bai damu da huluna da waya da suka ƙwace domin ya sai yana da kuɗi a cikin account ɗin shi. Ya taho ya zo ya wannan, ya zo ya kulle, sai ya tadda Gaba ɗaya an kwashe kuɗin gaba ɗaya. Ba waya ba komai an ƙwace. Shi ne ce shi ya rasa shi har yana da bai sabo, to shi ne yayi ne. Da haka shi ne yake ya to zai wuce gari ne, shi zai wuce can garinsu can Damaturu dan a can ya fi sanin jama'a tun da can ya handa. Shi ne sai ya tsaya kawai ke ganin shi duniyar nan ma dai to ga ya rabu da ita kawai ya huta. Na ce to me za ka yi? Ce wai zai sha maganin kwari ne, maganin bera zai kashe kanshi. Na ce hala yana jikinka? Ya ce wallahi kamar wasa yana haka sai zaro wani mai girin da fari na bai akwai bera a jiki haka, maganin bera, sai miƙo min shi haka. Na ce za ka yi kashe kanka za ka yi? To ai shi yanzu tun da ya ji wa'azi ya bari insha Allah ta'ala. Aka jawo hankali, aka jawo hankali, aka yi mai nasihohi da abin da iya da dabarbaru da hikima dai. Da ɗan samu abin bai ce to ga wannan ka je ka hau mota ka tafi can garin naku, baka san abin da Allah ya jima ka gaba ba. Yanzu wannan wata jarabawa ce da yawa Allah kan jaraba mu dan ta zama tsari na zuwa inda ya fi mana. Ku lura da wannan duk a muna kallon wani abu da yawa za a jaraba ka dan ta zama ka mene, ta zama ka tsari. Kun fahimci abin ko? Shikenan. Ce ya gode, na bashi na bawa, na ce duk inda ke ringa kira na. Kwanaki ma ya kira ya ce zai na can Damaturu ɗin. Ya ce ka je tana ka ka ci gaba da Allah zai azurta ka da abin nan. Wani sha dogo wannan labari. Wannan yaro fa ya girma har da Qur'ani, amma zai kashe kai. Babbar damuwa shine bai da uba. Babbar damuwa shine mene? Bai da uba. Ku ga mu waye zai ji daɗin ya ce ya tashi bai da uba. Wallahi ko mahaukaci ne uban nan za a ce ga kaga wancan shine uban ka mahaukacin. Ka ringa zuwa ka kamo shi ka mai wanka ka ɗan kace kana neman albarka. In an ce ina uban ka ce gashi nan wani mahaukaci. Billahi yafi a ce ina uba ka ce to. Ka ga mutum cikin fushi da nunkufurci da wahala mar uba gan shi mun kwanci hankali. Haka wanda ba ta da kamun kaka take nema ta jefa zuri'ar ta cikin wannan masifa ne. Kuma ko da a ce rabi ne, waɗannan suna da uba ko waɗannan suna da uba, wannan ƙwara ɗaya da uba, duka dai cikin ya riga ya shafa sauran malasifa. To babban abin da ya fi kuma muhimmanci shine ku mata su kiyaye kansu daga sakarcin da suke a wannan rayuwa ɗin, sakin jiki ga samari, samarin su kuma iska. Ita ma ta zama iska kenan ai. To sallah na zuwa, ku kula da yanku, ku ringa zaunar da su, kuna tattauna su, kuna ba su shawari. Ba ya zama iyakar da su kawai wance kin yi mofin to shikenan, in baki ba ko kuna fita ina za ki je kawai, ba wani abu na ki ji yaya take da basira da Allah baki matsayin na uwa, kina kwankwasa kina jin ina ne matsayin take, ina kai a tunani me take ciki, ki ba ta shawari, abin ɗaukar mataki a ɗauki mataki a kai. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Allah kuma zai tambaye mu wannan abin, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Allah zai tambaye mu da abin da Allah mu kiwo. Kuma kamar da muka sha faɗa, ƴaƴa da kuke gani rahama ce da arzikin Allah da yake barwa. Istimdadi ne, extension ne na rayuwa. Yanzu kin rayu shekara 50 ko 60 a rakin mutu, wayannan watakila su ƙara wata 50 ɗin, to duk abin da ke na alkhairi yana zuwa gare ki. Extension ne na rayuwa. To idan kika lalata ke kanki asara ne. ‘Yan mata da masu jina za ki wallahi samari ba a bai ban amincewa ba ne. Dan ya kawo sadaki, ya kawo ya miƙa, ya kawo gaisa uwa da uba ya kawo, ana cewa a yanzu an sa rana saura wata 3 da kwana 15. Wannan bai mai da ke matar shi ba, bai mai da ke matar shi ba. Wani zai iya kashe wannan kuɗin saboda biyan buƙatar shi a wajen ki. Ya ba da kuɗin gaisuwa da uba, ya ba da sadaki, ya kawo tabarmi da goro da ake barawa, duk abin da ake yi. Sai ya riga maki barazana, to shi ba zai fasa in ba kaza faru ba. Da wannan dama mutum banza ne kenan, mutum banza ne ya fasa bara. Duk namiji da gaya maki haka dama wallahi ɗan iska ne, kuma ko kun yi aure ba ki ji daɗin shi ba. Ku kiyaye kanku. Ba da Allah za a ce mutum ya ji tsoron Allah, Allah wulaƙantar da shi.
Ba a haka. Amma Allah na iya jarraba mutane. Allah sa mu dace. In kuma kissa ba. Annabi Isma'il, Annabi na Saratu. To wannan abun da cewa Allah shine sai Allah ya yaba mata. Allah ya ga cewa ba za a barta da kishi yana musguna mata ba. Domin aka zauna wannan na ɗa, wannan ba ɗa, wannan za ta aiki ɗa, wannan za ta aika ɗan, wannan aikin za a je na mai ɗa, ko ba haka ba? Sai Allah ce wannan ɗan da maman shi a kai su dajin Makka, a lokacin Makka daji ce, a yi can a aje su, akwai abin da su na gaba su ma. Ke kuma Saratu, ku yi can sha, ku koma can wajen. Ana zuwa aka ba ta labari, shi ita ta fidda rai gaba ɗaya, kawai ta har da marin kanta, ni ɗan nan ke ka. Allah ya ce a ta'ajabi ne min amrillah, kina mamakin lamarin Allah ne? Rahmatullahi wa barakatu alaikum ahlal bait. Ai kuna da albarka, rahama Allah na tada ku mutane wannan gida. A wata aka ce fa dhahikat, tana wannan abun fa dhahikat, sai al'ada ta zubo mata kawai daga yin magana fa da ta dina Allah, kawai sai ga al'ada ta zo, alama mene za a samu haihuwa kenan. Fa basharnaha, fa muka ba ta bishara da wa basharnaha mene bi Ishaqa, wa min wara Ishaqa ya kuma kace zaki faɗa Ishaku, bayan shi kuma zaki haifi mene, akwai ɗanki jikanki kuma shi ma ya koma na zaki samu salsala mai tafiya kenan. Allah sa kun fahimta. To yanzu an gama da gidan Annabi Ibrahim, kuma gashi za a tafi gidan Annabi, ga mala'ikun nan sun zo za su juya su tafi. Ibrahim an bashi bishara, shi ne yana ta lamenshar na halakar da mutanen, amma Allah ce ka daina, babu komai. Annabi Lut, mutanen suka tafi, mala'iku suna zuwa gidan Annabi Lut. Waccan mata ɗin dai nan da nan sai ta hura hayaƙinta, ta yi alamin cewa mene, ga fa baƙin maza sun zo. Sai ga sun ja'u yuhraquna ilai, ga sun so da sauri an cika gidan Annabi Lut. Mazaje cewa an ce kai baƙin mazaje, fito mana da su. Ya ce a ba zan fito muku da baƙina ba, ku ba ku jin tsoron Allah ne? Ce wallahi law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, ina ma dai ina da ƙarfin yaƙanku, ko ina da waɗanda za su taya ni yaƙanku, da na yaƙe ku akan abin da kuke, amma ba abin nan. Yace haula ibanati, ga matan da Allah ya to muku, me haɗa ku da maza? Fala tabdahu, kar ku kunyatar da ni akan baƙi na. Suka ce kai ya Lutu, ka sani malana min banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Ba abin da mu da ƴaƴanka mata, ka san abin da muke nufi, kawai ka saka mana su shikenan, ba haka ba ka sha mamaki. Ana waye ana diragin da Annabi Lut yana tunkuɗe suka shigo mai gida suna abin nan. Malaku suka ce ya Lut, ƙyale su, ina fatan fahimta, karbu da su. Innahu ja'a amru rabbika, al'amarin Ubangijinka ya zo masu ne. Kun fahimta? Yayi ƙoƙari dan raba su a wajen shi kenan suke ce mashi ai waɗannan mutanen mu mala'ikun Allah ne, ko mun zo mu halakar da su ne. To ya ce to saboda sun dame shi, to shi za a halakar da su yanzu ko sai an jima? Sai aka ce a'a, mu kakkai gaga in taku ɗan adam, sai gobe da asuba za a halakar da su. Da haka idan gari ya waye da asuba, duka ina ka ina ka ƴaƴanka da matanka da wani suke da kai musulmai, ku tarkata ku bar garin nan maza, in kuka tafi kar ku wege, ba waigowa. Sai ce to alaysa subu bi qarib, suka ce mashi ni sai ka ce asuba mu ai kusa ce, asuba na yi shi annabi Lut ya tarkata ina shi, ana tafiya ana tafiya har da ita wannan munafakar matar. Mu kenan hatta annabawa Allah kan jarabce da miyagun mata kenan, ko ba haka ba? Ana tafiya can ita kuma sai mene ita waiga, dama sun ce mai dama ita kam da ita za a yi. Yanzu ka ga mummunan aiki ko ba kai kake ba, idan kana taimakawa a yi, idan azaba ta sauka da kai za ta shafa. Ba ni ba ruwana, ni na ƙyale su, za ka wallahi da ruwanki. In dai kina taimakawa ai wa Allah saƙo, to.
To idan hukuncin Allah ta tashi sauka, har da kai mai taimakon ai saba. Ita ba luwaɗin take ba, ba lesbian take yi ba, amma me take yi? Tana ba da haɗin kai da ba da information, da haka da ita za a halaka. Da haka sai Nuhu, na manta da tsakiyata, wane ne zan je ɗauko, za ma san da ita ciki. Ta koma can shikenan dai lokacin kuma mutanen annabi sun ga sun baggari gaba ɗaya. Allah ya aiko da mala'iku cewa to abin da za a yi masu kulun kulufita za a yi masu, shine aka cicciko garin gaba ɗaya. Allah ce faja'alna aliha safilaha, muka sanya garin sama ya koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, ma'ana kifin masa aka kifa su gaba ɗaya haka. Kun fahimta? Aka kifa garin gaba ɗaya. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud, aka gaje wasu da duwar watsu na wuta, aka kifa gaba ɗaya, ba wanda ya tsira garin. Ga duwatsu na azaba da aka yi musu wannan azaba shikenan sai garin kuma sai zama gaba ɗaya nake sai wani baƙin ruwa ya mamaye garin. To shine Allah ke ba Qurayshawa labarin cewa ku ringa lura, ai in ku ci a ƙaryatu Lut, har yanzu garin na nan, za ka je ka tada shi wani baƙin ruwa. Mal Abubakar Gumi ke cewa shi ya je ya ga wajen, za ga ruwa ne gashi na wani baƙin kirin, ko tsuntsu bai sha ko wucewa ta wajen garin. Ina fatan fahimta. To ku yanzu wannan musibar da makaranta ta mutanen annabi da aka halakar da su, yanzu in ban da albarkacin addu'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yi mana, kuna ganin da ba halakar da mu ba? Yanzu matsalar luwaɗi, samari bai maza masa hanyar neman kuɗi ba. Ka garo kawai yana hawa falla-fallan mota, me sana'a shi? Wai yana zuwa Abuja. To me ke Abuja? Ina fatan fahimta. Mace, mata sun ƴan lesbians, wai kuɗi ake samu shi ma haka. Labarin da ake ba wai mata marasa har matan aure sun faɗa shi wannan masifar a yanzu. Mata, mace da aure da miji da ƴaƴanta tana bin mata ƴan uwanta. La hawla wala quwwata illa billah. Wata kuma ta bi mata ta bi maza a waje da aure. Aure aure ya wuce wasa. Sai da Allah ce wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Aure ayoyin Allah ne, ka kuma da su kayan wasa. To kun ga zunubin da ake isa halakar da mutane, amma rahama Allah madaukakin sarki shi annabi mana addu'a cewa ya Allah kar ka halakar da al'ummar nan tawa irin yadda ka halakar da wasu al'ummi a baya. Allah ce shikenan ya Muhammad, mun maka wannan alfarma din, ba za a yi masa wannan azaba ba. Amma fa bai hana Allah mana azaba ta hau farashi ba. Kun fahimta? Azaba ta ɗumamar yanayi, azaba ta rashin kwanciyar hankali, azaba ta kidnapping, ta Boko Haram, azaba ta azzaluman shugabanni, da fa za a ta gani ita kuma. Allah sa kun fahimta. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'an mu da ka tsare waƙa ya Allah, ba dan iyayen ba dan iyawan ba kuma. Allah ka yafe mana gajiyawar mu da sakacin mu gaba ɗaya. Abinda muke na ganganci da na kuskure da wannan koyon mu sani ba, Allah ka yafe mana. To Allah yake cewa wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu khaba'ith, muka tsiratar da shi daga alƙaryar nan da ta kasance tana aikata khaba'ith, miyagun zunubai. Mun ji iya manyan miyagun zunuban wanda Allah ba mu labari a wasu surorin a cikin Qur'ani. Allah ce innahum, abin da ya sa muka musu wannan azaba, kanu qauma sau'in, sun kasance miyagun mutane, fasiki da kuma fasikai, wanda duk wata doka ta Allah ba sa mata biyayya. Ina fatan fahimta. Sai Allah ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina, shi kuma annabi Lut sai muka shigar da shi cikin rahamanmu. Wa adkhalnahu fi rahmatina, muka sanya cikin rahamanmu. Wasu malamai suka ce ar-rahma shine annubuwa, wasu suka ce al-islam, wasu suka ce aljanna, wasu suka ce kuma al-inja'u min al-azab. Ma'ana mun shiga da shi da rahama, mun bashi annabta ga musulunci, sannan kuma shi dan aljanna ne, annabi Lut kenan. Sai Allah ke cewa innahu minas salihina, abin da yasa haka saboda yana ga cikin mutane na gari, mina as-salihin, yana ga cikin mutane na gari.
Za mu ji a wannan sura in Allah kai mu yawai maimaita kalmar salihina salihina, annabawa kaza wa dhanun wa dhalkifli kullum min as-sabirin, haka innahum min as-salihina. As-salaha za ta tamaimaito akan annabawa. Za mu sharhin wannan matsala din insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Na'am, bismillah malam. Wa nuhan.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Na'am.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Na'am, wa nuhan idh nada min qablu, haka da annabi Nuh lokacin da ya kira mu min qablu, kafin halakar da mutanen annabi Lut nan gaba ɗaya, shine min qablu, ay min qabli ihlaki qaumi Lut, ai a baya ma annabi Nuhu ya kira mu, iznada ya kira mu, ya roƙe mu, fastajabna lahu, muka amsa masa. Me roƙon da yi shine rabbi la tadhar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Da cikumurɗa ta cikumurɗa, annabi Nuhu ya rasa yadda zai shekara 50,000 yana wa'azi, bai samu wanda wa ma amana ma'ahu illa qalil, ɗan kaɗan suka imani da shi. Annabi Nuhu ya ga mutane ba mutanen kirki ba ne, shine ƙarshe sai masu addu'a, ya roki Allah, izna da ya roki Allah, fastajabna lahu, sai muka amsa masa cewa za mu halaka da shi. Inni magalun fantasir, Allah ka taimake ni akan su. Fanajjayna, Allah ce sai muka halakar da shi kuma muka tsirar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, min al-karbil azim, daga wato damuwa mai girma, al-karb damuwa, bakin ciki mai girma. Wa nasarnahu min alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina, muka taimake shi min ma'ana suka ce ma'ana ta shine ala, wa nasarnahu min ay ala qaumi, muka taimake shi akan jama'an nan nasu alladhina kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu. Innahum kanu qauma sau'in, dan sun kasance miyagun mutane ne. Fa agraqnahum ajma'ina, muka halaka da su gaba ɗayan su suma. Za mu ja burki nan, Allah kan mu sai mu ta da sharhin wannan ayoyi. Abin da faɗa daidai Allah ka ba mu lada, da ya fuka da kurakura Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.